Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan video. So a cikin wannan video zan yi bayanin wani application mai matukar amfani musamman ga yan crypto. Idan har kana so ka siya a wani coins ka kake bukata ka siya kaɗan, ko BNB ko BUSD ko USDT, kana so ka sai shi kaɗan, wani kila wani value da a Binance ba za ka samu ba ko wani guri makamancin haka, ko kuma transferring nashi daga wani wallet yana baka wahala. So wannan application in zai maka solving na wannan problem in cikin sauki. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, bari mu je kai sai cikin wannan application ne. Domin mallakan wannan application ɗin, da fari kana buƙatar ka je Play Store domin kai downloading nashi. Da ka shiga cikin Play Store, gurin inda ake searching, zaka iya rubuta sunan application nan kamar haka, P2P Exchange. So da ka gama rubuta P2P Exchange kai searching, wani abu kamar haka zai bullo maka, inda zaka ga screenshot na wannan application da duk wani bayani da kake bukata ka sani akan wannan application ɗin kamin nan kai downloading nashi. Misali yanzu kamar haka, bayan ka gama ganin hotunan zaka danna install ko kuma open, tun da ni na riga da na gama installing nawa. So daga nan ka shiga shine login screen, ma'ana inda zaka yi login. Idan kuma baka da account already, abin da zaka yi shine sai ka danna a kasa wajen registering, ka sake ka yi registering, ka yi creating na sabon account. So yadda zaka yi wannan kuma shine kai sai yanzu zaka je ka danna kan registering in. Idan ka danna kan registering, zai kawo ka wani shafi kamar haka, inda zaka fara cikawa da email address naka. Zaka saka email address naka, sannan kuma zaka saka password na wannan account da kake creating, saboda a duk lokacin da ka canza waya ko ka zo sake login a wani waya, zaka samu daman shiga ba tare da wani matsala ba. So kai sai ka saka password naka, sannan kuma bayan ka saka password naka zaka zo ka rubuta suna. Ana buƙatar sunan da zaka rubuta a nan ta dace da sunan da yake account naka, sannan kuma da sunan da yake kan iya identification naka, ma'ana sunan da yake kan ID card da zaka yi uploading ana. So bayan ka gama sa suna, kana buƙatar ka saka phone number. Bayan ka saka phone number, zaka saka me yake da suna, zaka zo ka gama verification naka kamar haka. Yanzu ka je kasa, zaka saka phone number. Idan ka gama saka phone number, zaka saka sunan banki da kake aiki da shi. Ma'ana in ka gama rubuta sunan banki, maybe GT, maybe First Bank. So bayan ka gama sawa, zaka zo akwai inda zaka rubuta account number, domin ana bukatan inda za a tura kuɗi ko kai ka tura ta gurin. So bayan ka gama haka, abin da yake bukata na gaba shine abu mafi sauki, verification. So zaka ga ba ka iya transaction ba yanzu, sabili da account naka ba a yi verifying nashi ba tukunna. Abin da kake bukata yanzu shine ka zo kai sai ka yi verifying na account naka. Yanda zaka yi verifying shine zaka danna kan verifying, zai kawo ka wani guri kamar haka, inda zaka dora national ID card naka, NIN number in, sannan kuma inda zaka dora ita kanta hoton national ID card naka. Ana bukatan ka ɗauki hoto mai kyau wanda zaka saka a ƙarƙashin wannan NIN number, domin a tabbatar da cewa NIN da ka bayar, number da ka bayar shine akan wannan ID card. Kai sai zaka je ka ɗauki hoto, zaka rubuta NIN number, sannan kuma ka ɗauko hoto daga cikin wayarka ka sa shi. Ana buƙatar hoton ta fita ta yi clear, sannan shi ma number da zaka saka tabbatar da ka duba number daidai ne, sabili da idan number bai daidai da kan wanda yake kan national ID card ɗin ba, verification naka bare zama successful ba. So bayan ka gama wannan stage ɗin, zaka ɗan jira na wasu ɗan lokaci ba tare da ɗaukar lokaci mai yawa ba. Za a duba, idan aka duba aka tabbatar da abin da ka bayar daidai ne, za a yi approving na account naka, sannan za ka iya fara transaction da shi. Misali yanzu kamar na an yi approving na account nawa bayan na rubuta. So abin da yake gaba kuma shine ba a gama ba dai tukunna, za a yi wani stage ne. So yanzu kai stage ka gama saka national ID card, akwai stage da zaka saka hoto. Misali yanzu kamar haka, za ka yi uploading na hotonka. Daga nan idan ka yi uploading na hotonka, za ka tabbatar da hoton da za ka sa ita ma ta fita clear, za a iya ganin fuskan mutum, sannan kuma za a iya dai gane waye akan hoton, kuma maybe idan hoton ya dace da wanda yake kan national ID card. So kai sai yanzu za ka danna submit, sai ka ɗan jira zai gama uploading. Yana gama uploading, still abun nan naka yana pending, sabili da har yanzu baka gama ba. Za ka ga wata alama da aka rubuta maka kan cewa ka ɗan jira na wani lokaci, yana pending kenan. Idan aka yi approving nashi, za ka ga ya sauya daga yanda yake ya dawo green. So amma idan tunda ba a yi approving ba, zai kasance akan pending, sai dai bare ɗau lokaci ba, za a tabbatar da an yi approving na account naka, idan har ka cika wannan requirement da ake bukata ka cika na national ID card, na suna da ka bayar daidai da sauransu. So bayan ka gama an yi approving na account naka, daga nan zaka ga wata alama green kamar haka, an yi checking naka. So idan har ka ga wannan green in an yi checking naka, shikenan, yanzu zaka iya zuwa my order ko new order, zaka iya yin kowane transaction da kake so, zaka iya sayan coins. Misali yanzu zamu gwada sayan coins wanda ake kiran shi da BNB. So zamu sayi coins na BNB ne na ₦5,000. So yanda zaka yi shine, da fari ka shiga cikin app nan kamar haka.
Ka je Trust Wallet ka ɗauko wallet address da kake so a sa maka. In ka kwafo wallet address naka, misali kamar haka, yanzu ka zo Trust Wallet ka ga coins da kake buƙata, maybe coins nan nake buƙata, Binance Smart Chain nake so. So zan zo nan daga Binance Smart Chain, zan yi copy na wallet address nawa. Idan na yi copy na wallet address nawa, kai tsaye zan zo kan ya app nawa P2P exchange, sai in yi double clicking akan ba na sama inda za ka yi rubutu, sai ka yi pasting na shi wallet address naka akai. Daga ka yi double clicking zai pasting. Sannan abin da ke buƙata na biyu shine ka zaɓi network da kake so ka saya akai. Tunda Binance Smart Chain zaka saya, suna da network nasu wanda shi kaɗai zaka iya saya, shine ma'ana Binance Smart Chain. Kai sai ka taɓa akan shi. Idan ka taɓa akan shi zai dawo kore kamar haka. So zaka iya danna submit sai ka ci gaba. To abu na gaba kuma a nan shine za ka rubuta na nawa kake son shi coins ɗin kanshi, na dubu nawa kake so ko na naira nawa. So duk amount da zaka saka a nan, ka tabbatar da cewa kana saka amount ne in naira ta yinda za a gane transaction na nawa kake so. So idan ka saka amount, zai fitar maka da quantity na coins da zaka saya, sannan da transaction fee naka kamar haka, gashi $1 ne tunda Binance Smart Chain kake aiki da shi. Sannan kuma zai fito maka da na dubu nawa kake so. So yana da amfani ka karanta wannan rubutu na kasa wanda aka ce terms and condition, saboda akwai abubuwa da ake bukatan ka sani akan transaction da zaka yi ko akan app in ma da kake aiki da shi a nan gurin. So yana da matuƙar amfani ka karanta ka fahimci menene aka rubuta a gurin, sannan zaka iya ci gaba da transaction naka. Da ka gama ka tabbatar da komai, daga danna kan buy, zai ka ba sake baka wani notification kamar haka. Shi ma ka sai ka karanta ka fahimci me aka rubuta a gurin, then zaka iya ci gaba ka danna OK ka ci gaba da transaction naka. So daga nan yanzu abin da ke buƙatar yi shine zaka tura kuɗi zuwa ma wanda zai sayar maka. Misali yanzu ka ga saya BNB, so zaka tura kuɗi zuwa account na value BNB da kake so. So kai sai yanzu zaka ɗauki account number a nan, kamar ne P2P ko a Binance duka ɗaya yake aiki da wannan. So yanzu zaka ɗauki account number a nan da zaka tura kuɗi da account name da zaka tura kuɗi. So abin da zaka yi a nan shine mai sauƙi. Bayan ka tura kuɗi, ka samu screenshot, ko idan ta app ka tura zaka samu receipt, sai ka zo ka ɗora receipt ɗin a matsayin payment, ka ga payment kenan, approve of payment. So za a tabbatar a yi checking, idan ya shigo za a sake maka coins naka a wallet naka ba tare da ɓata lokaci ba. So bayan ka yi approve of payment, yanzu transaction naka zai kasance a ƙarƙashin pending, sabili da za a duba idan kuɗin da ka tura ya shiga, proof of payment naka ya daidai da abin da ka tura, kai sai za a sake maka coins naka a wallet naka da ka ba da address ɗin. Sannan ana sake maka, shikenan. Coins naka zai kasance a wallet naka, zaka iya ganin shi a my order. So yanzu tunda ba gama ba, zaka iya zuwa za ka samu my order, zaka ga inda aka rubuta maka pending. So the moment ana approving na payment naka, kai sai zaka kalle shi a wallet naka ya shigo kama haka. Yanzu nan in ka duba bayani ne akan transaction din, ga screenshot da kasa da sauransu, da duk wani abin da kai ka cika wannan wajen wannan sayan wannan coins da kake buƙata, da date da komai da time da lokaci da duk wani abin da yake buƙata ka sani akan wannan transaction din. So abu na gaba kuma shine za mu gwada mu ga yanda zaka saya daga cikin wannan application. Tunda yanzu mun yi yanda zaka saya, za mu gwada sayarwa. Misali kana da coins a wani wallet ko a Binance zaka sayar. So abu mai sauƙi ne, yanzu za mu yi demonstrating yanda zaka je ka sayar da coins naka zuwa cikin wannan application in kai saye kuma za a saya ba tare da ɓata lokaci ba. Akwai wajen sell, ka danna sell, sannan kuma ka je ka zaɓa coins da kake so. Daga nan kawai ka ci gaba. Za ka iya saka amount na coins da kake so ka sayar in da ka da saka amount na coins da kake so ka sayar, kawai ka danna kan proceed ko submit, zai kai ka wani guri kamar haka, inda yanzu zaka je ga account number baka ka sa, sannan kuma kawai sai ka yi pasting na CVV. Zaka yi copying wallet address da zaka sa. Idan ka sa wallet address in wannan account number da za a samu, ka je Binance, maybe daga Binance kai sai yanzu in ka zo Binance a history ga idan ka tura, kai sai ka zo wallet, cikin wallet a history akwai inda zaka samu ga transaction. Misali yanzu na tura, kai sai kawai ka copy shi daga nan, ka zo nan wannan bayan transaction a kasan nan akwai inda zaka yi copying ID, gashi nan. Nan copying ID zai nuna maka kai copying text ID in, ma'ana hash code in, sai ka zo ka yi pasting nashi a nan. Daga ka yi pasting a nan ka yi submit, shikenan zaka jira kuɗin ka sauka account naka, sannan coins naka ka riga da ka tura. So wannan shine takaicen da ake aiki da wannan app in. Zamu ci gaba da bayani akan shi a bidiyoyi daban-daban, sai mu sake haɗuwa bidiyo na gaba.